Maganar tsare shi da ake ta yi shine ya kamata ka gane shi yanzu wannan harkar gaba ɗaya da ake yin ta, kowa akwai abin da ya kamata ya yi. Dan mutum yana malamin jami'a yana koya kamar yadda shi sakataren gwamnati ba shi ba ne bai an ba daidai ba, a zo a nemi a bincika abin da zai faru, ko daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ita magana in aka yi ta saboda kare gaba da kare mutuncin shi su al'ummai da suka yi ƙoƙarin da sauransu, ya kamata a yi bayani. Ya ce an biya ma su 'yan ta'adda da suka tuba kuɗin zuwa hajji, ba laifi ba ne ba a je a bincika. Sai dai me abin da ya biyo kuma tsakanin kotu da jami'an tsaro, wannan ba haƙƙin gwamna ba ne ba ko haƙƙin wani. Dole dole dai a ba ita kotu dama tunda ita ta kowa ce. Idan shi ke da gaskiya a ba shi gaske shi, idan kuma ba shi ke da gaskiya ba a sai za a sassauta. Ba wani wanda ake ne a ci ma mutunci ko a mashi ba daidai ba. Shi Ahmed Babba Kaita ɗan ƙaramin hukumar Kanke ne, ya je ƙaramin hukumar shi ya tambaya, ai su mutanen su suka zo suke wannan zaman. In yana son bayani, a ɗan siyasa ne shi, tsakan sakataren gwamnati ɗan ƙaramin hukumar Ɗan Musa ne, ya je mutanen su su tambaya me suka yi. Saboda haka duk abubuwan nan bayyana suke. An siyasantar da harkar tsaro, ana son dole sai an ce ga wani wanda ke da laifi. Magana su ce ba su siyasantar da tsaro ba, ba gaskiya ba ne ba, sun siyasantar da tsaro. Gaskiya na farko dai, a yawanci abin da nake so in ce ya ta'allaka ne ga maganar da shi a Sanata Ahmed Babba Kaita yi da kuma shi tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina. Saboda kamar su sun yi gwamnati, kuma kusan lokacin da suke gwamnatin duka akwai waɗannan matsalolin, kuma kusan duk abubuwan da suke faruwa yanzu sun faru wancan lokacin. Kuma ba da bayan haka, idan aka kalli abin kuma suna ikirarin cewa su ba su siyasantar da tsaro. To a gaskiyar magana, maganganun da suke yi sun siyasantar da tsaro 100%.
Ta wace hanya?
Yawa, yanzu in ka ɗauki shi Ahmed Babba Kaita a sanata, tun daga 2011 yake cikin gwamnati, saboda yana memba na House of Representative, kuma ya dawo ya sanata 2011, 2015 da 2023. A wannan lokacin matsalar tsaro ta yi taɓarɓare a arewacin Najeriya da jihar Katsina gaba ɗaya. A wannan lokacin ne ba irin abubuwan da ba a yi ba. An yi sasanci da 'yan bindiga na ɗaya, an yi da na biyu a jihar Katsina, an yi da na uku a jihar Katsina. Kuma daidai da rana ɗaya bai taɓa fitowa ba ya yi bayanin cewa abin da aka yi ba daidai ba ne ba.
Ya fito ya yi maganganu wanda har ma yake cewa a je a duba YouTube, ya magana a majalisa da sauransu, ya yi maganganu ƙwarai da gaskiya ya nuna damuwarsa.
Ai damuwa ba magana sasanci ya ba a jihar Katsina. Ina ce magana damuwa, duk wani sanata ko wani memba na House of Representatives ana ta ruwa ana bil. Yanzu ai duk yan majalisa mu ba wanda bai tashi ya magana kan maganar rashin tsaro. In ka zo nan majalisar jiha ma har waɗansu har da ko kama suke yi. Wannan yayi magana, amma maganar sasanci da ake yi da suke ɓatanci kan shi, Ahmad Babba Kaita bai taɓa cewa can gwamnatin cewa ta yi ba daidai ba kan sasanci.
A to ai waccan gwamnatin, honorable, bari ka ji, waccan gwamnatin ita ta yi sasanci da yan bindiga, wannan kuma kun ce ba ku kuka yi ba, mutanen gari ne suka yi da sauransu.
Barin ida maka. Ba ai ban ce maka gwamnati ba, nace bai taɓa cewa ba sasanci ba daidai ba ne ba, ban ce sasanci da gwamnati ba. Su can gwamnati ya sasanci da yan bindiga. Na biyu kuma, lokacin da yake wannan lokacin da ake yi yayi magana, amma an ga ba abin da ba a yi Madi Shehu ba a jihar Katsina kan magana irin waɗannan abubuwan da suke abu. Daidai da rana ɗaya ba mu taɓa jin ya fito ba ya ce an yi ba daidai ba ko kuma ya nemi mahadi haƙƙin shi. Shi kuma idan kalli shi tsohon sakataren gwamnati, sun yi sasanci, gwamnati ya sasanci da 'yan ta'adda. Shi yana daga cikin mutanen da suka assa sasancin, kuma yana daga cikin da mutanen da lokacin tsaron ya ko ina taɓarɓarewa a jihar Katsina. Kuma a lokacin kuma akwai mutane da yawa da aka kama kan wannan magana. Zan iya ba da misali, a nan karamar hukumar mu ta Musa akwai yaro da ake cewa Musa Kwamfuta, Musa Muhammad, sai da yasa aka tsare shi da ya yi wata 3 tallafin za kan irin abin da ya shafi matsalar tsaro. A banda haka kuma ga kes ɗin shi Madi Shehu. Banda haka kuma ba inda bai yawata ba cikin ɓangare nan, ya je Kaduna, ya je Kano, ya zo Katsina, yana ta magana bisa ga yadda zai kare abubuwan da suka yi na ɓangaren tsaro. So da ba maki a ce yanzu sun zo suna irin waɗannan maganganu a ce ba siyasa ba ce ba suke.
Yanzu ku a maganganun su, honorable, a maganganun su menene ya dame ku ne a maganganun su na cewar bai kamata a tsare Bashir Kurfi ba ko kuwa?
Ai ba damu ba, abin da ke faruwa wannan abin da suke yi, al'ummar da suka yi ƙoƙari suke nema su warware matsalar su, ita su suke batawa.
Kamar wani al'umma kenan?
Wulakantawa. Yau bari in baka misali. Yanzu kaga shi wannan sasancin da al'umma suke yanzu na wannan lokacin, a gane cewar mutane ne Sun kai halin da suna ƙoƙari su masu ba da gudunmuwarsu. Akwai sarakunan gargajiya, akwai 'yan kasuwa, akwai malamai, akwai sauran shugabannin al'umma. Su suka zanna suka ce to gwamnati ga ƙoƙarin take kan wannan maganar ta'addanci da ake a jihar Katsina. Mu kuma wace gudunmuwa za mu ba da? Suka fito suka tafi suka je suka zanna da mutanen nan, suka tattauna da su domin yadda za a samu mafita. Saboda duka haihuhin jihar Katsina ne, kuma waɗansu daga cikin an san su, an san iyayensu. Saboda kai wannan ƙoƙarin da mutane suka yi shine suke faɗa da shi, suna son su watsa musu ƙasa ido. Ko kuwa su mutane ba su da hankali, ba su da tunanin da har suka wannan suka je suka zanna da su. So ba wai magana gwamnati ba, magana ce ba ta gwamnati duk ko ta wani, ko ta commissioner of police, ko ta director DSS. Shi wannan gaba ɗaya magana ce ta al'umma suka fito suka kare zamantakewar su, kuma suke suna ganin abin yana tasiri.
Bayanin da kowa, honorable, ban katse ka, bayanin da kusan kowa ke so shine ya kamata sasancin nan da kake magana, ya kamata a faɗi sharɗan da su waɗannan mutanen daji suka bayar da ku kanku wanda su ɓangaren al'umma suka bayar. Akwai buƙatar a mutane wannan bayanin tunda duk kun musanta zargin kuɗin da ake cewa kun bayar, kuna bayarwa.
Duka jargaba, duka waɗannan abubuwan ba abin da ba a sani ba. Shi Ahmed Babba Kaita ɗan ƙaramin hukumar Kanke ne, ya je ƙaramin hukumar shi ya tambaya, ai su mutanen su suka zo suke wannan zaman. In yana son bayani, ai ɗan siyasa ne. Shi tsakan sakataren gwamnati ɗan ƙaramin hukumar Ɗan Musa ne, ya je mutanen su su tambaya me suka yi. Saboda haka duk abubuwan nan bayyana suke.
To baka ganin
an zo an siyasantar da harkar tsaro, ana son dole sai an ce ga wani wanda ke da laifi.
To baka ganin honorable, kila kamar yadda ka faɗi su je su tambaya tunda an yi ƙananan hukumomin su, baka ganin kila wannan bayanan da suka samu shi yasa suke faɗin haka?
To su yi to su ga mana wani bayanai suka samu wanda ya ci karo da abin da ke tafiya.
Kila irin wanda suke faɗi yanzu na cewar ana ba da kuɗin, kila wannan bayanan suka samu.
A'a, shi ne zan jargaba, zan zo maka wannan magana. Ni ina gaya maka cewa magana su ce ba su sasantar da tsaro ba, ba gaskiya ba ne ba. Sun siyasantar da tsaro saboda duka waɗannan abubuwan an yi, amma yanzu suke magana. A wancan lokacin shi Ahmed Babba bai zo waɗannan maganganu.
Yanzu honorable, kun yi sa matsayin suna yan jihar Katsina, kun yi sa a zara muku ido kawai da abin da za ku yi ba za a tofa albarkacin baki ba?
A'a, ai ba zura ido ba. Bari baka misali. Ai akwai 'yan siyasa da yawa da suke koma ƙananan hukumomin su suna ba da gudunmuwarsu wannan harkar tsara. Saboda haka idan suka je suka ba da, idan aka yi ba daidai ba, aka san abin da suka ba da, sai su zo su faɗa. Akwai jami'an tsaro da yawa da suke ritaya da kuma suke ciki, suna zuwa ƙananan hukumomin, suna zuwa ƙananan hukumomin su da ke maƙwabtaka da su, duk suna ba da wannan gudunmuwa. Mutane da yawa suna nan muna aiki da su, waɗanda suke kishin abin, waɗanda kuma suke kishin ƙoƙarin da al'ummar suka yi. A sai magana nake so kuma in nuna cewa ita gwamnatin jihar Katsina duka ƙoƙarin da ake na tsaro ta yi, amma a gane me ya kawo wannan maganar, shi wannan sulhu da mutane suka je suka yi na al'ummar su. Na farko dai, idan ka kalli ita wannan matsalai, abin da Bahaushe ke ce ma yaƙin sunkuru, yaƙin sari kanoki, haka muka samu kanmu a arewacin Najeriya. In kai ƙididdiga jami'an tsaron da muke da su, siwat kaɗai mun ɗauki mutum ya 3,000. 'Yan banga kaɗai akwai mutum 1,500 da suke aikin banga, ana biyan su duk wata. In ka ɗauki 'yan civilian JT, waɗannan waɗanda suke zuwa daga Borno da Adama, mun ɗauki mutum yanzu zai kai wajen mutum 800. Duka formation ɗinmu na 'yan sanda, ƙananan hukumomi 34 duka akwai division na 'yan sanda. Akwai kuma waɗansu wurare irin Katsina ba division ɗaya ke akwai ba. Ko kwana-kwanan an buɗe police station wajen guda bakwai. Idan ka ɗauki soja, akwai FOB a Batsari, akwai FOB a Jibiya, akwai FOB a Ɗan Musa, a Ɗan Ali, akwai FOB a Dutsen Ma, akwai FOB a Malumfashi, akwai FOB a Bakori, akwai FOB a Faskari, akwai FOB a Maɗaci Sabuwa, akwai FOB kala-kala, akwai shi a Kurfi kala-kala. To jami'an tsaron mu masu yi 'yan ta'addan nan yawa. Bindigogin da muke da shi ya fi na 'yan ta'addan nan yawa.
To amma kuma ake ci gaba da samun wannan matsalolin, honorable, kana magana.
Jihar Katsina, motoci kaɗai da aka saya na yaƙi, Hilux Hilux na yaƙi da 'yan bindigan nan sun yi 200. Mashina mashina, babura da aka sa sun yi 3,000. APC APC, duk arewacin Najeriya ba jihar da ke da APC APC da muke da ita kan magana yaƙi 'yan ta'adda. Harsashi wannan kaɗai da ake ba 'yan jami'an tsaro, 'yan Sea-Watch, 'yan banga da sauran mutane, wanda muka ba da ya yi miliyan 5 a zaman da ake ciki.
To amma me ya hana a murƙushe wannan matsala, honorable?
Yawa, shi da nake gaya maka, magana ce ta mutane sun kasa fahimta yaƙin sunkuru ne, baka san waye ye abokin gabanka ba. Duk lokacin da za a taho, maimakon a mai da kai ga masu ba su waɗannan 'yan ta'addan bayanin sirri, masu kai masu harsashi, masu kai masu mashina, masu kai masu fetur, masu kai masu abinci, masu kai masu ƙwaya da sauransu. Sai aka kalli in aka tsaye da wannan, Gaba ɗaya kuma duk mutanen nan cikin mu suke. Ya ka tsaye da wannan matsalolin, to kwaɗa da wannan aida murƙushe wannan ta'addanci ya yi komi sauƙi. To amma mutane duk sun kalli wannan masu hankali suka ce to yanzu wace ne hanya za a bi? Ga dai duke da ake kashe, ga abubuwan da ke faruwa. Saboda haka shine su ma suka fito da wata hanya. Ina tabbatar maka da wannan, ka je ka bincika duka da ƙaramar hukumar Jibiya da ƙaramar hukumar Batsari aka fara wannan zaman sasancin, kuma dukkan su gwamnati ba inda bata gaya ma kowa matsayinta ba, amma suka ce su sun ji sun gani za su yi wannan abu. Su suka zanna da su, su suke tattauna da su, su suke tafiyar da hudodinsu da su, su suke tafiyar da komi, su suke ba da shawara. Yanzu ba za a ce ba ƙaramar hukumar Jibiya ba a samu sauƙi ba, ba a ce an yi 100%. Ba za a ce ƙaramar hukumar Batsari ba ba a samu sauƙi ba, ba za a ce ƙaramar hukumar Safana ba ba a samu sauƙi ba, ba za a ce ƙaramar hukumar Kurfi ba ba a samu sauƙi ba, haka ma ba za a ce ƙaramar hukumar Dan Musa ba. Saboda haka duk su koma gidajensu su tambayi al'umma. So wannan ƙoƙarin da mutane suka yi, gwamnati ta sun zo sun faɗa ma gwamnati, gwamnati ba ta watsa musu ƙasa a guya ba. Shi suke faɗa da shi, abin da nake tambaye su kenan, shi suke faɗa da shi. Kuma ina son ka gane cewar da ake ta magana gwamnati, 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 shi Bashir Kurfi in ya ce gwamnati, watakila ta tasawirar ɗan boko ke kallonta, amma shi Sanata Ahmad Babba Kaita da shi tsohon sakataren gwamnati ai sun yi gwamnati, sanin ne gwamnati. Akwai doka ta Three-Tier Security Structure wadda ta ayyana mutanen da ke cikin Three-Tier Security Structure, waɗanda duk wanda na zayyano maka, akwai shugabannin tsaro ɗin, su ne shugabannin ƙananan hukumomi, akwai masu unguwanni, akwai magadai, akwai limamai, akwai hakimai, duka suna cikin three-star. Akwai jama'a mutanen gari masu mutunci suna ce. So idan ana tambayi me gwamnati, ai duk abin da gwamnati tsara a doka ai ya zama gwamnati. Amma shi sanata ya sani, shi kuma tsohon sakataren gwamnati ya sani. Idan shi Dr. Bashir Kurfi yana kallon cewa wai gwamnati ta hanyar boko ba ta hanyar ayyanance ba, su Allah ya ba su damar da suka shiga gwamnati, su kuma suna da boko, za su iya wawware guda biyu. Kuma magana tsare shi da ake ta yi shine ya kamata ka gane shi yanzu wannan harkar gaba ɗaya da ake yin ta, kowa akwai abin da ya kamata ya yi. Dan mutum yana malamin jami'a yana koya kamar yadda shi sakataren gwamnati, ba shi ba ne bai an ga ba daidai ba, a zo a nemi a bincika abin da zai faru, ko daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ita magana in aka yi ta saboda kare gaba da kare mutuncin shi su al'ummai da suka yi ƙoƙarin da sauransu, ya kamata a yi bayani. Ya ce an biya ma su 'yan ta'adda da suka tuba kuɗin zuwa hajji, ba laifi ba ne ba a je a bincika. Sai dai ne abin da ya biyo kuma tsakanin kotu da jami'an tsaro, wannan ba haƙƙin gwamna ba ne ba ko haƙƙin wani. Dole dole dai a ba ita kotu dama, tunda ita ta kowa ce.
Wai wani cewa abin da ake cewa tun farko ya kamata a ce a hukumance kun gayyace shi, kun zauna da shi, ya ba ku ba a ku gaya mashi ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Kila in bai amince ba ne kuna iya ɗauka wannan mataki misali.
A'a, jirgin bari in gaya maka, ita harkar ba haka take ba, saboda ita magana ana kallon waye ta. Idan ƙaramin yaro ne wanda bai cewa bai kai shekarun da ita ba, ba ma mai kallon shi. Idan ana magana, idan gwamna duk raɗa, idan ka je kai ka zage shi a matsayin shi na ko ka zage iyalin shi ko wani abu, ya danganci abu ne na shi. Amma abin da ya ce harkar tsaro mai haɗari, mai rikirkitarwa, shi yasa ba kaso muke magana ba, saboda ita harkar tsaro tana da rikirkita da yawa, ba kowane bayani zaka iya ba. Wannan magana tana da haɗari ga tsarin.
To wani abu, honorable, da mutane ke cewa kun musanta wannan zargi na cewar an biya wa 'yan bindiga kuɗi sun je aikin hajji. To daidai lokacin da kuke maganar, ita kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ta kama wasu kwamandojin Boko Haram da ISWAP a filin jirgin nan Katsina. Ba ka ganin za a iya cewa yana da kwamanceceniya?
To ai yanzu ba kotu ake ba, ai ta kotu ita za ta warware abubuwan duka. Ni da kai ba mu iya warware shi. So a ba kotu ta warware waɗannan matsalolin. Mutane su riƙa amfani da ita harkar tsaron suna siyasantar da ita, kamar yadda nema bayani. Yanzu kuma in ka ɗauki misali, ita gwamnati kai gabanka wani irin yawo ita gwamnatin da ba ta wanda shi tsohon sakataren gwamnati yana nan yana cikin ta zuwa kotu yake da bata tsohon gwamnati jihar Katsina ba shi ba. To sai a ce idan mutum ya yi haka sai a ce an kama shi kuma ba za a yi ba. Shi ba su yi wannan ba, kuma wace irin yawo ke ba da Mahdi Shehu ba. Saboda haka ita gwamnati haka take, dole a bincika a ga gaskiya. Idan shi ke da gaskiya a ba shi gaske shi, idan kuma ba shi ke da gaskiya ba a sai za a sassauta. Ba wani wanda ake ne a ci ma mutunci ko a mashi ba daidai ba, amma dole dole idan aka yi magana a bincika. Kuma magana ni da gwamna da kowane da kai ba mai iya yanke hukuncin ga abin da kotu ta yi, saboda ita kotu na gaban kowa. So idan kotu ta tsaye da shi, ta ce ga lokaci ga abin da za a yi, dole a saurari kotu. Amma a rikita ana wannan maganganun dan mutum yana koya jami'a. To ai a wannan zamanin ma karatun nan kusan Yanzu kowa ya yi shi. Magana ce ta kaje ka yi ilimi, ya danganci ga yadda kai ke amfani da ilimi. To ba wani abu ne ba mai wahala dan ka koya jama'a, ka koya jami'a, kana koya jami'a, kowa Allah bakin gwargwado ya bashi daidai abin da yake yi. Amma ba shine ba kuma ka zo wai dan kai abu kuma ba za a zo a bincika.
Ƙarshe menene saƙonka, honorable?
Sako na a nan shine, na farko dai shi wannan harkar ta sasanci da su Sanata Ahmed Babba Kaita da su tsohon sakataren gwamnati da su Bashir suna ta yin rigima kan shi. Al'umma suke kalubalanta, saboda al'ummai akwai doka ta Three-Tier Security Structure, ita ta ba al'umma dama su ta yi su zanna su kalli abin. Akwai dokar na a jihar Katsina, kuma al'umma suka je suka samu dama suke wannan abu. To su karkata tunanin su wai gwamnatin jihar Katsina wadda shi mai girma gwamnatin jihar Katsina Malam Dikko ke su suke kalubalanta. A'a, al'ummai ya koma karamar hukumar Dan Musa ya tambayi al'ummar shi, shi ma ya koma karamar hukumar Kanke ya tambayi al'ummar shi, shi ma ya koma karamar hukumar Kurfi ya tambayi al'ummar shi. Su suka ce suka yi wannan abu. Mu da iyaka a matsayin mu sun kawo mana, kuma saboda ga ƙoƙarin da aka yi ta yi ya tsaya, ya an tsaya cik, sai kashe mutane ake, an kashe dukiya, an kashe dukiya, sai kashe mutane ake. Suka ce to su ga mahita, mutane suka kawo wannan abu. Saboda haka in za ka yi faɗa, waɗanda suke da mutane suke faɗa, waɗanda suke wannan ƙoƙarin, ba da gwamnati Dikko Raɗa ba, ba da gwamnatin Dikko Raɗa ba. Saboda su ita gwamnatin Dikko Raɗa kaɗai abinda ta ce matsayin mu ma sai da muka yi shekara 2 muna faɗa da 'yan ta'addan nan, kowa ya sani matsayin gwamnati ba ta wannan sasancin da barayin nan, barayin daji. Amma mutane suka ce su za su yi, sun ji sun gani gwamnatin nan ta al'umma ce. So dole a ba mutane dama, kuma sun yi waɗansu gurare suna aiki, sun yi kyau, ana ta yi ana manajin. To wannan ƙoƙarin da mutanen suka yi shi za su zo su yi ta wulakantarwa, suna wulaƙanta ƙoƙarin mutane, suna zagin mutane. To ni muke abinda kuma nake ba da shawara shine abin nan a tsaya, in ma baka tafi ba ma ka zo kai jiha, ka koma ƙaramar hukumar ka ga gudunmuwa. An sha kashe mutane a ƙaramar hukumar Dan Musa, to nawa ya tafi ya je. Akwai lokacin da tsakanin Kureci da Gurzon Kuka, Gurzon Gamji, Mai Rabanto Shaka, an kusan kashe wata mutum 200, amma lokacin shinkafa da masara aka aika musu. To yanzu an samu matsala, yaushe suka ce ƙananan hukumomin su su tafi can su je su jajanta a zanna da su, a yi daga can ƙaramin hukumar su sahu ba a zuwa sai ka zanna mutane sun yi ƙoƙari, kuma abu yana bada ma'ana, a zo a yi ta zagin ƙoƙarin da mutane suke. Wannan ba daidai bane ba. Duk wanda ke son ya bada shawara, ƙofa buɗe take, ko ba gaskiya bane ba maganganun da ake cewa wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya ce zo kaza. Akwai 'yan jihar Katsina masu kishin jihar Katsina waɗanda kuma ake tare da su, jami'an tsaro ne, malaman jami'an ne, manya-manyan ma'aikata ne, waɗansu sun ritaya, waɗansu kuma suna ciki, suna zuwa suna bada gudunmuwarsu. Amma ita ya danganci ga yadda kake so ka bada gudunmawa. Idan ɓatanci hanyar ɓatanci ka ɗauka, to sai ka muka shine za a samu matsala. Amma idan ka zo hanya ta mutunci da sauransu, za ka zo ka yi dama, za a baka dama. So dan Allah da Annabi a kalli wannan tasawira din. Mu jihar Katsina nan ita ce tamu, kamar yadda aka haihe su, kamar yadda suke cewa mu ma na aka haihe mu, ba wani wanda ya honi. Saboda haka bai yiwuwa a ce mutane sun ba da gudunmuwarsu, waɗansu da dukiyar suka shiga, su suka tsara abinsu, ya zo ya ita kuma gwamnati ta mutane ce, gwamnati ta ba su dama sun je sun yi, kuma a zo a riƙa wulaƙanta da ƙoƙarin da mutane suke. Wannan ba daidai bane ba.